An kama Hassan Makeup a wajen bikin Dauda Kahutu Rarara. Sanin kanku ne cewa jiya aka yi fatin Dauda Kahutu Rarara tare da amaryarsa Aisha Humaira, wanda jaruman Kannywood da 'yan TikTok da dama suka halarci wannan biki. A wajen bikin dai an ga Hassan Makeup ya bayyana tare da ƙawarsa, ko kuma mu ce uwar ɗakinsa, Sadiya Haruna. To ita da wacce ta sa aka kama Hassan Makeup ita ce Teemah Makamashi. An ce an kama shi ne daf da bayan an tashi daga wajen bikin fatin Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira, wanda aka kama shi da misalin ƙarfe 10 na dare. To sai dai yanzu maganar da muke muku, an sako shi Hassan Makeup ɗin da misalin ƙarfe 10 na safe. Mutane da dama dai suna ganin cewa ko me Hassan Makeup zai yi bai cancanci wannan ɗauri da Tima Makamashi ta sa aka yi masa ba. Wasu kuma suna ganin cewa ai ya cancanta a yi mishi abin da ya fi haka ma. A baya dai ita dai Tima Makamashin ƙawar Sadiya Haruna ce a can baya, to sai daga baya kuma sai aka ga sun ɓata, wanda kuma ɓatawar har yanzu ana nan akan baka. To game da sako shi Hassan Makeup ɗin da aka yi, ga abin da ita Sadiya Harunan ta ce.
Wannan bidiyo na Tambara ne, wato uwar ɗakin Hassan Makeup ta garin Nijar. Kuti Messi, jama'a, ni kan yau na gan capacity iya capacity. Wai jama'a, kuna kallon wannan hoton da na kafa? Wai fa daga nan fa zuwa nan duk ruwan gwalagwale ne. Gwal! Hey! Kuɗi yana gurin masu kuɗi. Gaskiya ne da wani ya faɗa. Ya ce ana maganan kuɗi kuna sa 'yan nanaye a ciki? Kuɗi yana gurin masu kuɗi. Aini tun da na je station ɗin nan ƙarfe 3 dare, ni da su mai ushirya. Na ji ake waya da Tambara, na ce Tambara daman uwar ɗakin Hassan Makeup ne? Take cewa kar ku damu. I was like, wallahi ni a dame nake. Ni waya da Anti Rashida mai sa'a, ta ce kar ki damu, ki tafi gida abinki. Na ce wallahi a damu nake. Na yi waya da Mr. President ɗinmu na ƙungiyar tatin tatin Dauda Kahutu Rarara, ya ce min kar in damu, amma duk a cikin damuwa nake. Ina capacity a nan? Kin kama mutum ƙarfe 10n dare, an cire shi ƙarfe 10n safe. From 10 p.m. to 10 a.m. Masifa ma Hajiya Tambara take a waya. Ya ba ku gaya man tintini ba? Na ce na gode Hajjaju. Capacity iya capacity. A'a, bari in baki satan ansa wata rana. Idan zaki je ki kama mutum, ki tabbata kina da evidence mai ƙarfi a kansa. Saboda polisawan Najeriya ba jakai ba ne, ba daƙiƙai ba ne, ba da ka suke aiki ba. Sannan karki amfani da yaran polisawa. Ki je daga sama ki karɓa takarda, a yi rubutu, a buga miki stamp. In kin kai shegiya, a je a kamo shi daga Ninja zuwa Najeriya, wallahi sai an baki shi. In dai kina da wannan capacity kamar yadda aka yi a wasu guraren. Wallahi daga Nijar a yo mota a zo a kama shi, daga nan kuma a wuce kotu, daga kotu kuma. Amma baki da evidence, baki da komi, polisawan Najeriya aka gaya miki daƙiƙai ne? Daƙiƙai ne, ba su san me suke yi ba. Babu inda ya taɓa yin bidiyo ya kama sunanki. Ai ni sai ya da Sadiya Haruna, idan za ka yi bidiyo son 100 baka kama sunana ba, billahil azim ba da ni kake ba. Idan ka kai shege ka kira sunana sai mu yi ta. Na gode Hajiya Tambara. Ke kike sa fa Hassan Makeup yake cin mutuncin mutane, musamman ni. Kike bashi hoton kannena, wato Ummi da Umar, wanda muke kama sosai. Yana kafewa, yana kiran sunana, yana ci min mutunci, yana cewa wai Umar da Ummi kanne ƴaƴana ne, ni tsohuwa ce waye. Ban taɓa kula Hassan Makeup ba, saboda me yasa? Na san bai sani ba, da ya san ko ni wace ce ba zai zage ni ba. Da ya zo ya gane gaskiya, Allah ya ji kan Fatin Sulo mai rasuwa. Ita ta mun magana ta ce Hassan yana so ya nema tuba a gare ki, zan bashi nan banki. Na ce bashi. Aka bashi nan ba na, ya ce min ya haƙuri. Na ce kar ka damu, har gobe idan na ma Hassan goma ta arziki zai ce Sadiya kunyan ki nake ci. Na ce kar ka ji kunya na, ban taɓa ɗauke ka a matsayin makiyina ba, sannan ban taɓa ɗauke ka a matsayin kana zage na ba, saboda sa ka akai ni ita ta zage ni ba kai ba, ita ta zage ni. To ita ma tun kafin ta zo ta ce in yafe mata, na yafe mata, saboda ana ci gaba, ana maganan gwalagwale, ana maganan gidaje da motoci. Me zai kai ni in zo wai ina riƙe wata a rai, ina kwana da ita, ina so in gan bayanta? Ai abin da kike shuka zaki girba. Kullum ina neman tsari daga sharrinki, kullum ina neman tsari daga sharrinki. Amma da abin da kika min a baya.
Da wanda kike min a yanzu, da wanda za ki yi shi a gaba, na yafe miki, na barki da aniyanki. Olori buruku. Daman kai Hassan Makeup kana da Hajiya Tambara, ka zo kana ɓata wa kanka lokaci. Ka barta tana sa ka kana zagin mutane a Najeriya. Sanda ka zo ka babba mu mutane da yawa haƙuri, ita kuma yanzu ta ka koma kanta, wato ta san ba za ta iya ba ta fara. To ki ji in ma da daɗi yadda kike sa ya ci mutuncin mu da, to ya komo kanki. Ashe babu daɗi? Wai sai an ce, ah, ai ita ba masoyar annabi ba ne, tana fakewa da annabi. Tsammanin ku kuna bani haushi ne? Yes, wannan kalman da kuke cewa ina fakewa da annabi daɗi yake min. Da wa zan fake idan ba da annabin ba? Kai ka je ka fake da annabin mana ka ga yadda rayuwanka zai canza. Ke kuma kin fake da polisawa. Kin fake da hukuma, ni kuma da annabi na fake. Gayya ba ta ja da ikon Allah. Ku gama duk munafurcin ku, wallahi Allah da manzansa na tare da ni. Wanda Allah da manzansa yake tare da shi, wa ya kai shiga ta duniya da lahira? Ku gaya min jama'a, babu shi. Mun ji mun yarda ina fakewa da annabi. Ku masu fakewa da polisawa kuna cin mutuncin mutane, ku shiga hankalinku. Don yanzu polisawan Najeriya mu ba daƙiƙai ba ne, sun san me suke yi. Baki bi ta hanyar daidai ba, kuma bijahin Rasulullah duk makircin ki zai koma kanki. Hajiya Tambara, wannan bidiyon naki ne, muna godiya. An tara shi da me sa Ubangiji Allah ya kashe ki a cikin ɗakin mijinki da mu ga baki ɗaya. Allah ya ƙara mana soyayyen annabi. Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu annabi ya san da zuwan mu, ya karɓa bakoncin mu. Na bar ku lafiya.
Haka zalika wasu 'yan TikTok ɗin da dama su ma sun tofa albarkacin bakinsu akan kama Hassan Makeup ɗin da aka yi.
Alhaji ana durin ba a TikTok. Ana baza capacity, iya capacity. Ah! Ban san daga muryata da yawa. Hassan Makeup, ina maka murnar fitowa. Wallahi ina maka murnar fitowa, ba ka da bakin uwa ba za ka je gidan ɗan kanda ba. Ai bari ka ji Hassan Makeup, tun daga yanzu idan ka ya buɗe, ka san su waye iyayen gidanka, ka san su waye waɗanda za ka yi harka da su. Dalili shine da ba Anti Rashida bace uwar ɗakin ka, ambasada guda uwar ɗaki na, ai da wani abun ba haka ba. Ba fa haka aka so a ganka ba, ba haka aka so a ganni ba. Ta Allah ne ba ta mutum ba. Shi yasa nake cewa ina cikiyar miji ɗan goza. Ina cikiyar miji ɗan goza amma mai capacity. Eh, ina cikiyar miji ɗan goza mai capacity, amma fa yauwa ba wajena zai zo ba, wajen uwata Anti Rashida wajen ta zai je. Ya je su yi magana aure da komai da komai, saboda ita ce amara ƙirjin biki, ita ce uwar biki. Ya je wajen ambassador Rashida mai sa'a, mijinta kuma shine uban amarya. Yauwa a fara daga nan kafin a duka da kan iyayena na usuli. Godiya nake. Peace out capacity duniya ne.